To Allah ya ba mu ikon karatun Ƙur'ani, mazanmu, mata, yara, manya. Ya ba mu iko duk wani abu da zai taɓa mana salloli biyar cikin dare da yini. To gaskiya mu a jihar Filato Allah ya taimake mu, ya ba mu gwamnati mai albarka, ba inda ta cuce mu a addini iyakacin iyawarsu, ba inda ta yi sakaci wajen tsayawa mu bi dokokin kiwon lafiya na duniya duka. Saboda haka duk abin da yake ya kamata a bi, gaskiya gwamna Lalong ɗin ya yi ƙoƙari, kuma wato bai cuce mu ba. Duk inda muke jin labari sai mu ji 'yan duniya na ta kai ma hari don wa'yanda suka cuce mu da Allah ya kayar da gwamnatinsu, sun ɗauki wa'yansu marasa albarka suna faɗa da gwamnatin jihar Filatan a ɓoye, sai su ce ka yi kaza. To kaga kuwa ko neman aure kuka yi da mutum, Allah ya sa kai ka samu, in ba gangariyar mai imani ba ne, in ka ce maka duk ran da za a yi rigima da mata shine zai baka shawara, to wata rana shawarar nan in ka ɗauke ta, in ka tafi taga-taga za ka ci da baka. Allah ya kiyaye mu. To balle wanda yake ya cuci mutane, Allah ya rushe gwamnatinsa, sai Allah ya ɗauka ya ba wannan ɗin. To suna can kullum ƙulle-ƙulle na sharri, su je su tura yaransu wanda a lokacin da za mu zaɓi Lalong su suka ƙi zaɓensa, suka ce su ba za su zaɓe shi ba. Kuma kasan ɗan siyasa shi ma fa da wayansa, yana da wani labaran da mu ma ba mu da shi. Yawa idan ka yi ta ƙoƙarin kar a zaɓe shi, Allah ya bashi, to shi ma Allah zai bashi basirar da ba zai yarda da shawarar mai neman cutar gwamnatin ba. To Allah ya tsare wannan gwamnati, Allah ya tsare gwamnatin General Muhammadu Buhari. Yawa ba wai ba mu san cewa ana kawo hare-hare daga waje ta muguwar shawara ta jin haushin gwamnati. Allah ya kare muku gwamnatocinku. Kullama auqadu naran lil harbi adfa Allahu. Kuma gaskiya ina yabawa duk wanda suka ba da haɗin kai ake taimakawa bayi, inda za mu samu Allah ya buɗe mana haramaini a Maka da Madina da sauran masallatai na ƙasashen musulmi ko'ina cikin duniya. Allah ba abin da zai zo wallahi face jarabawa ce ka kawo. Allah ka sa muna daga cikin masu cin jarrabawa. Jama'a ku duba arzikin da Allah ya mana, ba juma'ar da ba mu yi ba. Allah mun gode maka. Sha'a man sha'a au aba, wanda yake farin ciki ya ga an yi sallar juma'a da wanda yake ki duka, in Allah ya ba mutum dama ya yi, ai sai mun yi. Jama'a kuka ga albarkokin da ake samu a sallar juma'a a watan Ramadana, Allah kaɗai ya san ladan da yake ba bayi. Allah ka sa mun rabauta da wannan. Wayanda aka danne su ba da son su ba, Allah ka tausaya musu. Yawa, domin abin da Allah ya san mutum inda yana da dama zai yi, sai aka zo aka sa wata masifa ta zo ta hana shi, to Allah mai tausayi ba zai bashe ya tashi hannunsa ba komai ba, shi ma sai ya samu lada na wannan baƙin ciki da yake yi, tunda Allah ya san da gaske yake yi. Amma wallahi wanda duk bai tuba ba, wanda suka taka rawar hana mutane juma'a, wallahi a tunanina ko akwai gwamnonin da ba sa son a hana sallah, akwai kuma gumakan da suka je suka ruɗe su kan su gane. To wanda yake suna wancan tsafi, Allah ka buɗe musu hanya su tuba. Wanda aka ruɗe su ba su gane ba, Allah ka sa su gane. Don wanda ya sakaci ya je aka tsaye da shi a gaban Allah, za a ma hukuncin ya hana sallah, billahi lazi wuta za a jefa shi. Yawwa, amma wanda Allah ya rufa masa asiri ya tuba kafin ya mutu, Allah mai tausayi ne. Allah baya son mu wahala duniya da lahira. Allah ka keɓo bayi.
Kuma wato ina taya murna ga maluma waɗanda Allah ya kawo musu basira suke ba da gudunmawa ga sauran masu saurare kusa ko nesa, cewa jama'a, wanda ya batan kai a dawo kan hanya, a taimaki addini. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Jama'a, mu taimaka wa junanmu, kowa ya zo ya ba da gudunmawa, mai dukiya ya bayar, mai mulki ya ba da gudunmawa, mai kyakkyawar shawara ya ba da gudunmawa da iliminsa. Amma shawarar nan da taimakawan nan ga mai ilimin da mai sarautar da mai dukiyar da mai ba da shawarar, alal birri, akan aikin nagarta. Mu ƙarfafa mutane akan tauhidi, ba nagartar da ta kai tauhidi. Ko yau mutum ya zo zai musulunta, sai ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya yadda a zuci, ya faɗa da baki, ya yadda ya alkawarin zai aiki da wannan kalma ta shahada, wanda ta ƙunshi sallah, azumi, zakka, aikin haji, auren musulunci, kirki irin na musulmi, na faɗar gaskiya, riƙon amana, cika alkawari, tausayin na baya, ganin girman na gaba. Allah ka ƙara mana albarka. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ya jama'a, kowa da ilimin mutum, kada ya taimaka a yi laifi. Wanda dai ya ce ka a yi sallah, mai laifi ne a gurin Allah. Kar wani ya taimaka ya ce a kullum mutane kasa samu abinci su mutu. Wanda ya wannan, Allah zai tona ma asiri a duniya da lahira. Duk wanda zai ba da shawara, kar ya bayar alal ithmi, akan zunubi. Wallahi tallahi, wanda ya ce a kullum mutane a ɗaki ba wundo, su rasa inda za su yi su numfashi, to ya taimaka alal ithmi, a zunubi. Akwai wani malami, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, ya tashi ya shiga ɗaki ana zafi, sai kulla wunduna duka, sai ya ce ai yana da fanka. Sai fanka ta wurwurwurwur a iska iri ɗaya. Iskar da ta yi shaƙa ita zai sake shaƙa, fanka za ta bashi, ko fanka tana shigo da sabuwar iska. Wallahi da abin ya cimma ajali, sai kwanansa ya ƙare, sai ya mutu. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Amma abin na jin yanzu ya kai shekara 2. Kuma ne wanda ya gaya mun Malam Sa'idu Hassan Jingir ne, kuma gashi na kuma kanin iyalinsa ce. To da aka zo masana harkokin jiki, ko mutum mahaddaci Alkurani ne, masana harkokin jiki sai suka ce, a ai iskar da kake shaƙa ɗin nan, wacce ba ta fita ta tafi wani guri Allah ya baka sabuwa ba, ta sake koma maka ciki, ta sake koma maka ciki, ita ce sanadi. Suka ce wallahi ita ce sanadi. To dan Allah, ai fanka, ai ɗaki yana da faɗi. To da ɗan akurki ne kuma aka sama fanka yana shaƙar ta akurki, ai zai riga ma watakila mutuwa. To in gunda bai kai akurki ba fa. To Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana rayuwarmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana jama'armu, Allah ka haɗa mu da shugabanni masu tausayi. Allah, duk likitan da ya ɓatan kai yake razana mutane, mutum ya zo gaban likita ba da lafiya, likita ya ce ai ka kusa mutuwa. To wannan mutum ya mutu, duk da likita, kalmar nan ta likita kamar ɗaga takwabi ya sare shi ne. Da Allah, likitocin da suke kashe mutane da barazana, don Allah su tuba. Tunda ba su mutu ba, ƙofar tuban na buɗe. Kuka tuba sai Allah ya yafe. Amma wallahi wanda yake ya zo yana razana mutane, saura kaɗan ku mutu, saura kaza kaza kaza, suka kakkashe mutane. Ko kuma mutum ce shiga ɗaki ka rufe, kakka fita, ko aka ce gumi ba, ya ce komai gumi. Ya ce to ai baya da kokobo a aljihu, sai ce ya mutu ma. Da Allah na su rasa tausayi. To mu addu'a mu, Allah ka ba mu masu tausayi. Kuma ina kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi, yaran nan matasa da muka samu, maza da mata, da Allah koyar da kowa tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah.
Wallahi Najeriya, idan aka bar 'ya'yanmu nan suka yi aikin kimiyya, aikin fasaha, nan gaba sai dai mu sayarwa da ƙasashen waje motoci, jiragen sama, makamai, duk 'yan Najeriya za su iya kerawa. Jama'a, ko kuna shakka? Ko kuna shakka? Kamar aka hana su karatu fa. Na ji an ce China wai su sun ce kai, su za su fara karatu. An ce har ƙasashen Turai ma akwai wayanda suka ce su gaskiya jahilcin can fa ba za su iya mar ba. Wai wayansu sun ce za su buɗe nasu. Allah ka kawo nan basiran Najeriya. Allah ka sa 'ya'yanmu da suke kukkulle ba makaranta, Allah ka buɗe makarantunmu. Allah ka buɗe mana gidaje. Allah ka ƙara wa masu goyon bayan a taimaki al'umma ko a fili ko a ɓoye, Allah ka ƙara mana albarka. Wayanda suke da ciwon mugunta, Allah ka sa su tuba. In ba su tuba ba, Allah ka fi kowa sanin yadda za ka yi da mai ja da kai. Fati bihi, to ka zo da wannan bayanin, in kunta mina sadiqin, in dai da gaske kake kana da bayani, to zo da shi. Da Allah ya nan gurin da Fir'auna yayi daidai, dan bai ce ba ruwansa da hujja ba. To kaga da jikokinsa ne sai ce a daki limamin a karshi. Ya ce masallacin naku ne, ya ce ku doke shi. Kofar gidan da kace kan fito naka ne, ya ce ku da kyar. Ba ruwansa shi da hujja kenan. Ni an ya ce ni za a kulle ni ban da kokobo a aljihu, ya ce ka mutu. To kaga fiƙe kafi ƙaya tsini. Jikokin Fir'auna sun fi Fir'auna ka toɓara. Allah ka buɗe mana masallatanmu. Allah muna godiya, mun ji manya-manyan mutane da dama wanda ka buɗe kirazansu sun ba da bayanin za a yi idi lami lafiya cikin walwala. Allah saka musu da alheri. Allah waɗanda kuma suka biyo ta tasu su ma suka gyara, Allah saka kowa da alheri. Allah mu ko muna godiya ga gwamnatin jihar Filato da tsarin shugaban ƙasa, duk da tarko-tarko da suka tsallaka muke samun walwala. Allah ya taimake su. Allah ya yi wa duniya wannan bala'i. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.